A yayin da gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta ƙasa da birnin Benin na jihar Edo yake karɓar baƙunci ta shiga rana ta shida. Zuwa yanzu an fara gudanar da wasannin gargajiya, inda aka fara da wasannin kokawa da kuma wasannin langa, inda zuwa yanzu ma tuni jihar Kano ta lashe lambobin azurfa da kuma tagulla a ɓangaren na gasar kokawa, kuma ana ci gaba da fafatawa, inda tuni aka shiga wasannin damben gargajiya. Gabanin fara wasannin gargajiyar muka samu yin wata tattaunawa da jagoran damben gargajiya na jihar Kano, Mamman Bashar Ɗanliti, kan batun dakatar da tsohon sarkin dambe na Najeriya, wanda kuma a jihar Kano ake ba da wannan sarautar ta damben gargajiya, wato Garkuwar Cindo, kan wannan batu na dakatarwar da aka yi masa, inda Mamman Bashar Ɗanliti ya mana ƙarin bayani kan dalilansu na dakatar da Garkuwar Cindon.
Na farko dai, Garkuwa ya taɓa jihar Kano wasa National Sport Festival, kuma da ana biyan sa allowance. Sannan kuma da ya ci wannan festival, silver ya samu, an bashi naira 500,000. Next festival ta zo, wani festival da za a yi saƙon na farko da zo, sai ya ce wa shi ba zai wa jihar Kano wasa ba. Ba mu damu ba, muka bar shi duk inda zai je wasa ya je wasan shi. Shi da kansa ya dawo ya ce zai yi wa jihar Kano wasa. Muka yi masa registration, muka yi komai, mun zo dab da abin da za a bi bari mun ɗauki wani ba. Kuma wurin da muke yin wasan damben a jihar Kano wuri ne na gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta ba mu wannan wurin ne don mu dinga training ɗin athletes wanda za su yi wa kare kambun jihar Kano. To Garkuwa yana daga cikin wanda suka ci arziki na wannan wuri da muke gudanar da training ɗin dambe da mun rene shi, kuma ya samu amfani a wannan wurin. Abinda zai mana cewa mu ba mu ce kar ka je kai wata jiha wasa ba, tunda doka ta ba da cewa wata 6 ne in baka ba mutum albashi, zai iya zuwa ko ina inda yake so. Amma yaron nan bai gaya mana cewa ba a'a ba zai yi wasa ba. Mun tafi da shi saura sati ɗaya, ya ce to shi ba a biyan sa. Muka ce to nawa kake so a baka ka je kai mana wasa? Ya muka tsari da shi naira 150,000 za a bashi. Muka ce to gane, ya ce a turo masa kuɗi, aka tura masa naira 20,000 akan ya zo a yi mai test na corona da sauran na nan. Ya karɓi naira 20,000 ɗin nan. Yaron nan zai zo ba zai zo ba, zai zo ba zai saura kwana 3 bai zo ba. To kaga mu da muke muna ganin jami'ar dan ba ne mu, kuma muna ganin ta sama ta ba mu dama da mutanen ɗin wasa, kuma muna ganin jami'ar dan ba ne mu. Yaushe za a ce mun zo National Sport Festival a ce ba mutum guda ɗaya? Da haka to yayi mana abin da yake so, ya ci amanar mu, bai bari mun ɗauki wani ba. Mun tura mishi kuɗi akan zai zo, ba mu ɗauki wani ba, sai daga baya ya nuna mana cewa ba zai zo. Mun kira shi a wayawa baya ɗauka. To ba mu ce masa ba za mu hana shi dan ba akwai ina zai ba, kuma ba hana shi da abin da kai damar da kuɗin mu. Kuma wurin nan da muke, gwamnatin jihar Kano ta ba mu dama mu yi wasa a wurin, shine yasa muka ce mun dakatar da shi, ba zai ƙara yin wasa a wannan wurin ba.
Duk ƙoƙarin da muka yi na ganin mun samu ji daga bakin shi kansa tsohon sarkin damben gargajiya, wato Garkuwar Cindo, hakan mu ta gaza cimma ruwa. A ragowar wasannin da ake ci gaba da fafatawa a wuri guda kuwa, ma'aikatar wasanni da ci gaban matasa ta ƙasa ta musanta wani raɗe-raɗi da ake yi kuma yake zagayawa a nan birnin Benin na cewa za a rage kwanakin da aka shirya gudanarwa na wannan gasa, inda ministan harkokin wasanni da ci gaban matasa na ƙasa Sunday Dare ta kwamitin da ke lura da shirya gasar ya bayyana cewa gasar tana nan kamar yadda take. A wani ci gaban, 'yan wasa da shugabanni da suke cikin sansanin da aka ajiye 'yan wasa na jami'ar Benin sun shiga wani hali na damuwa sakamakon raguwar abincin da aka saba baiwa 'yan wasan a sansanin da ke nan jami'ar ta Uniben, inda a baya akan sami wuraren da ake ba da abinci kimanin guda 8 zuwa 10, amma zuwa yanzu wuraren da ake ba da abincin ya gaza ƙasa da guda 5, inda wurin karɓar abincin ya zame sai wanda yake da ƙarfi, kuma ya zama tamkar filin kokawa ko kuma dambe, kamar yadda za a iya jin hayaniya kuma a ga yadda abin ke kasancewa. Daga ƙarshe, a teburin jadawalin gasar da aka fitar na rana ta 5 ya nuna cewa jihar Delta ta koma mataki na farko a jihohin da suka fi kowanne lashe lambobin yabo, inda jihar Bayelsa ke biye da ita da lambar ta guda 22, sai jihar Edo da take da lamba 25.
Jihar Kwara tana mataki na huɗu a jerin jadawalin da lambobinta guda biyu. Sai jihar Kano take mataki na huɗu da lambobi guda biyar. Wannan jadawali dai ka iya sauyawa kowane lokaci duba ga cewa ana ci gaba da fafata gasar. Ƙarshen rahoton kenan. Musbahu Bala ce ɗayan gurasa daga birnin Benin na jihar Edo a labaran Standard Voice TV.